Alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yanzu aka turo min da saƙo cewa tunda Allah ya kawo ni wannan gari na Kunya, kuma na yabi Kunya, na faɗi alkhairi a Kunya, ga Islamic Center a Kunya, ga makaranta, ga yara 'yan mata sun yi karatu, ga samari matasa sun zo sun cika wannan guri makil. Suka ce, malam, mu 'yan garin Kunya ne, da Allah ka yi wa Murja nasiha da ake ce da ita Murja Kunya. Yanzu aka gaya mu wannan sako, na ce to kuma insha Allah ta'ala za mu yi mata nasiha. Kuma ina so in shaida muku wani abun albishir, mutanen Kunya. A duk Najeriya gabaki ɗaya ba waɗanda suke son Murja, suke taimakon Murja akan ta samu gyaruwa a rayuwar ta irin malaman addini. Duk duniya, duk Najeriya ba waɗanda suke son shiriyar Murja, gyaruwar Murja, Murja Kunya irin malaman addini. To amma an samu matsala, maƙiyan Murja da maƙiyan Allah da marasa son addini sai suka sa mata take jin ƙiyayya ko haushi ko gaba da malaman addini, wanda yau gashi gaskiya ta bayyana. Wannan gari na Kunya, ga yara ƙanana, ƙannan Murja, ‘ya'yan Murja sun zo sun yi karatun Alƙur'ani don su yaye muku damuwa da bacin rai. Kuma ina muku albishir, insha Allahu Murja za ta shiryu. In Allah ya so yadda Murja za ta shiryu. Ba mu cire mata tsammani ba. Kuma duk abin da ake ta yin ƙoƙari a yi akan baiwa Allah nan, wallahi tallahi so ake ta gyaru. Yau idan baiwar Allah nan ta yi ta rayuwarta kamar yadda sauran 'yan mata suke rayuwarsu, ba wanda zai ce mata komai. To amma dukkan mutum musulmi da ya fito daga gari irin na Kano, kuma Allah ya fito da shi daga ƙauye mai sunan Kunya, kuma sunansa yake ɗaukan wannan gari, to ai ya kamata a samu respect da girmama addini, da girmama shari'a, da girmama musulunci. Fatanmu wannan baiwar Allah, Allah Ubangiji kai mata taimako, kai riko da hannunta ta gyara abin da ake ganin tana yi ba daidai ba da ya saba shari'a. Mu masu wa'azi, mu masu karantarwa, ba mu taɓa ƙin ɗan uwanmu musulmi ba. Matuƙar mutum yana sallah, wallahi za mu yi masa fatan alkhairi duk inda ya kai. Kuma alhamdulillahi, daidai gwargwado mutanen garin Kunya kun yi ƙoƙari, ga ku kun cika wannan guri, ‘ya'yanku sun cika wannan guri, ga yaranku suna ta himma. Ni dai ni ban taɓa tsammanin ilimi ya yi ƙarfi a wannan gari irin haka ba. Da haka damuwarku, Allah ya kai wannan zance zuwa ga Murja, ga mutanen garinki sun aiko da takarda cewa dan Allah a yi miki nasiha ki gyara abin da kike, ki jawo alkhairi ga garinku. Kuma ina muku albishir, na ari bakin Murja, insha Allahu za ta gyaru kuma za ta gyara bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Kuma muna kira ga hukuma, gwamnati da waɗanda suke tare da ita, a kawo mana ita wajen malamai, mai mata workshop na wata ɗaya. Bi iznillahi ta'ala za ta fito da hijabinta da niƙabinta, ba mamaki ma ku ji tana jan aya da hadisi. Shikenan, ba wani abu ba ne. Wallahi yar uwarmu ce, yar uwanmu ce, muna son ta, muna ƙaunarta, muna son ta gyaru, muna so Murja ta mutu shiga aljanna ne, muna son Murja ta mutu ƴaƴan iyayenta su samu albarka ne. Da haka wannan abin da babban kwamandan Hizba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ko jiyan nan ina tare da shi, duk abu ɗaya ne muke tafiya a kai. Wallahi tallahi ba a kira Murja aka kama ta dan a wulakanta ta ba, ba a kira ta dan a tozarta ta ba. Billahi azimu, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ta sani ba waɗanda suka damu da sha'aninta, suke bibiyar ta gyara abubuwan da take a kafafen yada labarai in ba malaman addini ba. To yau idan Murja ba ta gyara wannan ba, ko dan albarkacin 'ya'yan nan nata da ƙannanta 'yan garin Kunya da suka yi mana abun alheri, yau gashi ya shiga duniya, karatun nan da yarinyar nan ta yi da larabcin nan da yarinyar nan ta yi, ai ya kamata ta yi muku alfarma ta gyara abin da ake zarginta da shi. Ba a son ta tabu'il alsina, kowa ya zaga, kowa ya zaga, kowa ya zaga. Duk wanda za su kira ta su yabe ta, wallahi ba sa son ta. Wallahi masu son Allah su suke son Murja, masu son shari'ar Allah su suke son Murja.
Amma waɗanda suke mata abin da suke mata za su mai da ita ƙwallon mangwaro ne. Bayan sun gama cin moriyarta, akwai wasu shekarun da idan ta zo ko labarinta ba za a yi ba, saboda sun gama yin duk abin da za su yi mata. Da haka ya kamata ta gyara, kuma muna fatan za ta gyara, kuma mu ba mu cire tsammani akan ta ba. Allah shine shaida. Kuma ya Allah, muna addu'a, ya Allah, wannan baiwar Allah, albarkacin zuwa garin nan da muka yi, albarkacin wannan Islamic Center da muka zo muka yi sauka Alƙur'ani, da kuma wannan wa'azi da aka yi, ya Allah, wannan 'yar wannan gari, ga mutanen wannan gari sun aiko takarda, ga mutanen wannan gari suna hawaye, ya Ubangiji, ka gyara musu 'yarsu. Allah ka gyara musu 'yarsu. Allah ka gyara mana 'yar uwanmu ce, muna ƙaunarta kuma muna son ta, muna mata fatan alkhairi. Ba ma nufinta da sharri, ba ma tsine mata albarka, ba ma la'antanta kamar da wasu ke la'antanta, amma muna mata fatan Allah ya gyara ta. Na tabbatar idan ta gyaru za ku samu alkhairi, na tabbatar in ta gyaru za ku samu farin ciki. Kuma duk wanda zai zo ya yaba ta, ya yabi garin kunya akan wannan abun, to wallahi ya yabe ta ne akan taimakon badala, taimakon barna. Allah ya ba mu nasara, Allah ya fi. Na isar da saƙon da kuka sani na faɗa. Da ba dan haka ba, wallahi tallahi ba zan yi magana ba. Amma tunda na zo garin ku, kuka karɓi bakunci na, kuma kuka nemi alfarma na yi, to na yi kuma na yi.
Hukuncin Allah ne. Amma yanzu idan da za a zo a tsaye da wannan a Najeriya, kar ka kira Jacob, musulmanmu ne za su fara yaƙi da abin nan. Saboda matsalar musulunci a yau ko ba matsalan kafirai ba ne, ba kafirai ba ne. Matsalar musulunci a yau munafikai ne. Za ka ga mutane suna maganan musulunci amma a baki ne wallahi. Sai sanda aka zo za a yi aikin addini ne za ka gane kowa da halinsa. A yanzu ko ana masallaci haka za ka ce jama'a ya kamata a sayar da za a yi a gina addini a masallacin nan. Kowa ya alƙawari zai riƙa ba da naira 1,000 duk wata. Za ka ji lokacin kafin a zo a zartar da hukuncin za ka kowa na magana. Ai ya kamata da ƙarfi za ka ji ana magana. Amma watan na ƙarewa za ga nawa za su bayar. Kaga munafinci ya cire mu. Nawa nawa aka yi irin wannan masallatan da aka yi irin wannan ya fa a irga. Za a ce ana so a yi kwamiti kowa saboda masallaci ya ginu ta yadda ba sai an riƙa yin bara ba, ba sai an riƙa neman wa zai taimaka bayan ana so a renovation na masallaci ko wani matsala ne. Idan aka ce za a yi wannan lokacin kafin a yi za ga kowa ya yi ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar. Amma ana zuwa aka ce to yanzu wa zai cika alƙawari? To a lokacin ne saqaltum ila al-ard. Ya ayyuhal ladzina amanu ma lakum idza qila lakum firu fi sabilillahi saqaltum ila al-ard. Araditum bil hayati dunya min al-akhirah. A lokacin ne za ga wanda yayi nan, wanda yayi nan, wanda yayi nan, sai ɗan kaɗan su rage. Shikenan kuma ba za su sake jin zuriyarsu ba. Amma harkan kuma duniya fa, harkar duniya sai an yanzu na fa masallaci muke da shi a unguwa wasa, wanda ya gina masallacin nan shi kada ya gina kayansa, ya yi sacrificing, ya cire dukiyansa ya gina masallacin tun daga farko har ƙarshe, ya sa aka sa tiles, ya sa aka sai menene carpet, duk shi kadai ba, ya sa aka yi komai. In ka gama aka sa AC, aka yi waye. Masallacin mu daidai na unguwa Hausa na Ahlus Sunna, wanda mu muka assasa majalisin. Amma malam idan aka bana neman fi sabilillah, kowa sai ya ce, sai ya ce ai mai gida mai kuɗi ne, kowa sai ya ki bayarwa. Ana fi sabilillah za a sai ruwa ko za a yi kaza, kowa kawai sai ya ki bayarwa, ai mai kuɗi, ai ga mai gidan da wato shi kadai kuka yadda tafi aljanna. Ba za su bayar ba, wai ai mai gidan mai kuɗi ne, da haka bai kamata a ce wai yanzu a ce sai sun bayar ba. Dan girman Allah wannan ba cutan kai ba ne? Cutan kai ne, cutan kai ne. To saboda haka Allah ya ce wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Idan za a yi wannan hukuncin ta shari'a wajen bulale mazinata, Allah ya ce kar a je a yi ta a ɓoye. Allah ya ce a bayyana a fili, wasu shashe na mu'minai su halarci hukuncin dan kowa ya ɗau izina, ya ɗau darasi. Gobe in kai kai haka za a maka, za a daina ko ba za a daina ba? To abin da ya kashe ƙasashen mu kenan. Yasa duk inda ka ga demokuraɗiyya tana rayuwa, to babu zaman lafiya har abada, har a tashi duniya ba za ta taɓa samar da zaman lafiya ba, in ba kansu da ahalinsu da iyalansu ba. Yasa yanzu in zan baka aiki, mutane nawa aka kama da laifin kisa a Najeriya? Wa ka taɓa ji an zartawa hukuncin? Mutane nawa aka kama da satan dukiya, musamman dukiyar gwamnati?
Ba ka ji an zartar wa hukunci a Najeriya, in ma an zartar za a fito da su. Mutane nawa aka samu da wannan? Mutum nawa ne zai zo ya dinga ikirarin ya kashe mutane bai san adadinsu ba? Za a kawo shi gaban talabijin ya yi jawabi, ya faɗi sunansa, ya yi jawabin yadda ya kisan da yadda yake abubuwan nasa. In an gama shi kenan kuma. Har ma beli za a iya bashi a ce za a ci gaba da shari'a. Har ya samu masu sa masa hannu a belin da za a yi da shi da irin kuɗin da ake nema a ci gaba da shi. A nan kasan a yi wannan abin. Mutum ne an kama shi ya kashe mutane ba a san adadinsu ba. Dan fashi ne. Sai kuma aka zo aka ce an yi belinsa kuma an sa hannu. Za a ci gaba da shari'a. Shikenan. Kaga dan daba ya fi civilians wanda yake shi wanda yake ba bai je bai gani ba yanci a ƙasar nan. Abinda za ka yi babba a ƙasar nan gwamnati ta kimanta ka shine ka zama dan daba. Ya zama kana da jama'ar ka, ka hargitsa kowa, ka hana kowa zaman lafiya. To sai gwamnati ta jinjina maka. Sai a fara neman sulhu da kai, to me kake buƙata? Amma a lokacin da kake zaune lafiya ba wanda ya damu da kai. Amma a lokacin da ka tada hankalin kowa, ka hana kowa zaman lafiya, a daidai wannan lokacin ne gwamnati sai ta ce to me kake buƙata a samu zaman lafiya? Shikenan. Allah ya kiyaye.